Wa'annan tsinannu ne, la'anannu ne, maƙiya Allah ne. Umar bin Khattabi ya zagi annabin rahama, ya cutar da manzan Allah, shi munafikin Allah ne, yana jahannama. Khalas. Ta yaya wani zai zo bayan Umar yayi wannan kasassaba, ya faɗi magana ta rashin ladabi, ya faɗi maganan da ke nuna shi munafikin Allah ne, maƙiyin Allah ne, bayan ya faɗi maganan da ta fitar da shi addinin musulunci, kawai idan kana ɗan baya ka dawo kana nema mai uzuri, kana neman kanikanci ga maganan da bata gyaruwa dan ya gama fita addinin musulunci tun a ranar? Duk wanda ya za'ama wa manzan Allah yana faɗin abin da yake na bala'i, na bilayi, na shirme, irin wanda wawa ke faɗa. Bari in gani yalla ko wasu iya ɗauka hoton wurin saboda su duba. Ga nan ne, yawwa, to ga nan, in akwai wanda yake iya ɗaukan hoton wajen ya ɗauka. Ga nan daga ƙasa inda ya ja layi wajen wannan sharhan, za ku ga inda ya yi ma wai fasaran kalmar hujur ɗin nan da Umar bin Khattab la'natullahi alaihi ya gaya manzala sai sallama wa alaihi. Saboda haka malam, kada wa'annan mutane ba su san Allah ba, su kawai ganin suke yi addinin Allah bai yi babu Abubakar da Umar, addinin Allah baya yi babu Aisha da Hafsa. Shi kuma Allah babu ruwansa, duk wanda ya saba mai wuta zai je.
Inda yake cewa la ya hajjur nan wai wai sun tana ɗaukan wata fassara ta daban.
Innahu A ai larabci ne ce wanda yayi wa manzala sallallahu alaihi wa alihi innahu la yahjur ko?
Na'am.
Bai ɗaukan wani fassara illa abin da yake tabbace a duniyar larabci. Wato su ahli sunna da'iman idan Umar din su, idan irin waɗannan mutanen suka fada wata warda, sai ga suna nemowar uzurruka da wasu maganganu da hankali baya ɗauka. Amma bari mu koma wani littafi na adabi yanzu mu ɗan ga wani abu da ya faɗi akan wannan kalma ɗin, idan ka gane cewa su a da'iman kaman yanzu gashi wanda muka yi magana yana so ya canza kalma za'ama ba riyawa ba ne. To haka irin wayannan kalmomin, saboda sun san cewa kalmomi ne masu muni waɗanda suke nuna cewa lalle duk wanda ya faɗi irin wannan kalma to lalle ya yi bankwana da imani in ya faɗe ta ga hadaran annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan littafi ne na adabi, mu dan bari mu koma a cikin shi mu gani. Sunan littafin Maqamatu Abil Fadl Badi'iz Zamani Al-Hamadhani. Akwai muqama ta Abu Zaid wancan da take masu shahuriya, ita aka fi sani. To wannan shine asalin wanda ya fara yi, wancan ya kwafa daga wannan ne, amma wannan ba kowa ya santa ba. To wannan Maqamatu Abil Fadl Badi'uz Zamani Al-Hamadhani, a shafin takarda na 321 ya zo da wasu baitocin waƙa yana cewa: falamma zanna annal gasha nusihi wa khalafani ka anni qultu hujra. Kun ga kalmar wannan hujra ɗin nan, an ga ko kalmar hujra? Ban sani ba ko ana iya ganta in na gwadi. Ga ta nan ne ya yawwa daga sama. To lokacin da su suka zo wajen fassara mai sharhin wannan baitin, sai ce alhujar, alhajar, alhujur bidammi, hujur bidammi, alhizyan, maganar banza, wal khurafat, maganar shirme, kama yakunu min al ablah, ina abin da ke zamowa daga wanda awwawa, irin maganan banza, irin maganan shirme wadda wawa ke faɗa, wanna'im, da wanda yake barci yake faɗa, fi naumihi, a cikin barcinsa, wal marid, da marar lahiya ma yana gayin irin maganganun bilaye, fi bukhuranil huma, a cikin zafi na zazzaɓi, an ga wa haddatu mard, da zafin rashin lahiya. Yace wa man la yaqil, da wanda bai da hankali, bai hankalta ga abin da ya faɗa, shi ake ce ma ya hajur. Wala yadbit ma yaqul, wanda bai dabtin abin da yake faɗa, shi ake cewa ake amfani da kalman cewa yahjur. Saboda haka in muka komo ma wannan littafin mai suna Maqamatu Abil Fadl Badi'u Zamani Al-Hamadhani, wanda Muhammad Muhyiddin Abdul Humaid ya yi ma tahqiqi na Daru Tala'i, a shafin takarda 329, a inda yake sharhin wannan baiti daga sama a baiti na 321. Bari mu gani muƙama na nawa ne, domin tana iya yiwuwa wanda zai duba bugu ya saba. Bari mu bashi muƙama ɗin ko ta nawa ne, yadda duk wanda yake so ya ga wannan fasaran da wa wannan malamin yayi akan ma'anan kalma ɗin hujar wadda Umar bin al-Khattab la'anahu Allah ko la'natullahi alaihi ya gayi ga hadaran manzon Allah.
Koma a cikin al-muqamatu al-bishiriyya, a cikin al-maqamatu al-bishiriyya, a cikinta in ka je can gaba za ka tarar da wannan baiti ɗin, inda shi kuma mai sharhin ya zo ya zuba wannan sharhin, ya nuna kalmar hujur yana nuhin bilaye, maganan banza, maganan shirme, irin wadda wawa ke yi, irin wadda wanda ke bacci ke yi, irin wanda mara lahiya ke yi, wanda zazzaɓi ya kai makoli, wanda baya hankaltan me yake faɗa, wanda baya dab'in abin da yake faɗa. Duk mai so ya koma wannan littafi Maqamatu Abil Fadl Badi'uz Zaman. To daɗa sai mu gani ko waye kai a larabci, me ka isa ka faɗa, domin mun san kai tukururu ne, mu da kai duk ba larabawa ba ne. An gane? To ga abin da suka faɗa a ma'anan wannan magana. To ta yaya wani zai zo bayan Umar ya yi wannan kasassaɓa, ya faɗi magana ta rashin ladabi, ya faɗi maganan da ke nuna shi munafukin Allah ne, maƙiyin Allah ne, bayan ya faɗi maganan da ta fitar da shi addinin musulunci, kawai dan kana ɗan baya ka dawo kana nema mai uzuri, kana neman kanikanci ga maganan da ba ta gyaruwa dan ya gama fita addinin musulunci tun a ranar? Duk wanda ya za'ama wa manzan Allah yana faɗin abin da yake na bala'i, na bilaye, na shirme, irin wanda wawa ke faɗa. Bari in gani yalla ko wasu iya ɗauka hoton wurin saboda su duba. Ga nan ne, yawwa. To ga nan, in akwai wanda yake iya ɗaukan hoton wajen ya ɗauka, ga nan. Daga ƙasa inda ya ja layi wajen wannan sharhan, za ku ga inda ya yi ma wai fassaran kalmar hujur ɗin nan da Umar bin Khattab la'natullahi alaihi ya gaya manzala sai sallama wa alaihi. Saboda haka malam, kada wa'annan mutane ba su san Allah ba, su kawai ganin suke yi addinin Allah bai yi babu Abubakar da Umar, addinin Allah baya yi babu Aisha da Hafsa. Shi kuma Allah babu ruwansa, duk wanda ya saba mai wuta zai je. Saboda haka wayannan tsinannu ne, la'anannu ne, makiya Allah ne. Umar bin Khattabi ya zagi annabin rahama, ya cutar da manzon Allah, shi munafikin Allah ne, yana jahannama. Khalas.